A yanzu baka ga ana ta rigima a Kano ba yanzu? Duk da mu wannan babun ba shigar sa zami ba. Mu muna gefe, addu'a kawai muke, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Mu abin da ya dame mu kenan yanzu, ya za a yankin nan ya zauna lafiya? Mu shine abin da ke gaban mu. Amma dan mutane su gane cewa ko kuwa, to kaga dan adam ma kenan, ka kalle yadda ake ta riƙuma rigima. Shi yasa na rantse da Allah, duk laifin da za ka yi ma Allah a doron ƙasa, wallahi kakka kuskura ka tafi lahira da laifin ka. To shi yasa da aka zo nan gaba sai ya ce musu qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku, ba ni ba ku, ba ku ba ni akan wannan abin da kuke na shirka da Allah. To shine nan Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa da ya faɗa musu haka sai ce inni wajjahatu, ni na gaba mafi kima a jikin ɗan adam. To ita kuma ibada ta sujjada ita ce ibadar da tafi kowane abu wajen nuna cewa kai ba kowa ba ne a gaban Allah, ko kuwa? Saboda dole sai ka saka goshinka a ƙasa haɗe da wa, haɗe da hanci, wanda duk za ka yi haka a gabansa a ƙasa, wala yana nuna maƙololuwar maƙurar ƙarshen nuna cewa kai ba kowa ba ne a gaban shi. Wannan dalili akwai wani abu da za mu wallahi bai wuce wayannan sarakunan mai amfani da wannan damar ba mu kira su su dawo kan layi, bai wuce wannan ba. Masarautun nan asali musulunci ne ya kafa su. Yadda aka kafa shi ma suna iya cewa sun cire liman a gurin ko sun naɗa, kuma mutane su yi mai su yi haƙuri su musu biyayya, wanda a dokar ƙasar ba su da wannan daga baya. Tunda in ana tafiya a haka mutane suna fahimtar cewa gafa hudud ɗin da ma sarakunan suke da shi a constitution. To wani sarkin gargajiya wani abu ya sa a kamo shi a kwantar da shi a bashi kashi, to wani da an gama bugun shi to zai tafi kotu ne, ko kuwa? Su kuma ba ruwansu in an je in an ya saba dokar ƙasa to kowaye. Wai yanzu abun bakin ciki, ka duba ga tarihin sarakunan nan yadda gidajen yake asali daidai shi Usmani ya kafa su. An ce ko nan cin 84 ne ko wani abu ne makamancin wannan. Wai an riga wai an cire su a constitution gaba ɗaya, ba su da kowane irin schedule fa. Wai sai dai su ba da shawara, ita ma shawara wai akan al'adu fa. Shine na ga wani lauya yana magana ya ce to waye ba zai iya ba da shawara ba? Kowa ma fa zai iya ba da shawara nan fa. Wai aikin da suke da shi kenan fa a dokar ƙasa, wai su ba da shawara wai akan al'adu. To da aka tashi kaskanta abin a nuna ba kawai mane, wai duk girman sarki fa wai yana ƙarƙashin ciyaman na local government ne fa. Ciyaman fa na local government fa. Ayyuhal jama'a, duk wannan fa rigimar da kaga ana yi fa, wai a ce wai duk girman sarki wai yana zaune a ƙarƙashin ciyaman nawa na local government, saboda Allah fa. To ba wannan ba, yanzu nan abin da ya sa maka kawo maganan sujjada da Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Na fuskantar da fuskata. Yau ka kalli sarakunan mu, illa man rahima rabbuk, duk gaisuwar da ake wa sarakuna a fadar su ta mulki, na rantse da Allah wannan gaisuwar ta saba ma shari'a, ta saba ma addini. Ba zai taɓa yiwa ba ku bari ana girmama ku da abin da ya saba ma Allah kuma Allah ba zai kaskanta ku ba. Wallahi in kuna neman girma da sai na Umar ba haka ya ce ba, ya ce da mu kaskantattu ne sai Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Yace duk ko lokacin da muke neman izza ba ta hanyar addini ba sai Allah ya kaskanta mu. To duk wani sarki da yake neman ya ɗaukaka kamar da Shehu Usmanu ba abin da ya ɗaga shi sai addini. To ku dawo zuwa ga asalinku, shine ku riƙe addini. Amma ɗaya daga cikin mushkilar mu, ko cikin iya sunna fa ka tafi ba, gashi nan a rubuce a babun sallama da gaisuwa, Shehu Usmanu cewa ifa in hina'ur ra'asi, durƙusar da kai inda tahiyyatu mutlaqan haramun. Haka ya faɗa cikin Ihya'us Sunna. Amma yau ka duba ka gani gidajen da Shehu Usmanu ya kafa da sunan addini, abin da a rubuce Ya yi faɗa da wannan abin, ya ce ba shi da kyau. Yawan nan abin shi ake wa sarakuna a fada su don me? Don a girmama su. Wala ba za ku shiga alfarmar Allah da Annabi ba. Yanzu da ai mun faɗa mun ci a ƙasan nan mata da sunna ne ta bayyana, sai aka ce musu ba kyau, a bari. Amma da tarbiyyar da iyaye ke wa mace in za su kai ta gidan aure, saboda yadda ake nuna mata girman miji, ba ta iya ba miji a abu a tsaye. Duk matar da ta ɗauko abu sai ta yi mai, sai ta durƙusa take ba shi. To yanzu dan saboda a girmama mazaje sai a bar wannan abin ya ci gaba, ko dole a karanta cewa wannan abin ba daidai ba ne, a bari? Dole a bari. To mu muna kira, mu in akwai wani abu da za mu faɗa a nan gurin bai wuce abu ɗaya ba. Su sarakunan nan su koma zuwa ga asalinsu, shine riko da addini. Abinda suka san ana yi a fadojinsu wanda ya saba ma Allah, su hana. Na rantsi da Allah, in suka koma suka yi riko da addini, Allah sai ya dawo musu da kimarsu da mutuncinsu. Amma Allah, duk sanda aka wayi gari ba su da alaka da addini, abin da yake ya saba ma Allah, ba kwa kallon sujjada sujjada ake musu wajen gaida su? Eh, kusan a sa goshi a ƙasan ne kawai ba a yi ba. Eh eh, a wannan kaga hadis kuma daga cikin sharrin malaman bid'a kenan. Mafi yawanci sarakunan nan wasu zaka ga mutanen kirki ne. To wani sarautar gadayi ko da ya taso ya samu wasu matsiyata zagaye da gurin. Eh, ni wallahi na akwai sarakunan da na san mutanen kirki ne, abu na addini za su zo su fara, waɗannan matsiyatan malaman da suka zo suka zagaye su za su zo su fara nuna mutanen gari cewa ne ya zama mutumin banza, ya fara alaka da suwanan da suwanan da suwani. To in kuna neman ku tsira a lahira, to sai kun yaki ce ma kanku irin waɗannan. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, dole sai an koma ga addini yadda addini yake, sannan sai a yi wa sai a tsira, sannan sai a yi mutunci. Yanzu Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana min mushrik. Yanzu mutlaqan yin sujjada a sa goshi a ƙasa haka da gaɓoɓi guda bakwai, duk malaman duniya ba su yi saɓani ba, banda Allah ba wanda ake wa. Annabi Muhammad ne fa da kansa ya ga wani balaraban ƙauye, ya ce masa ina za ka je ne? Ya ce zan koma garinmu ne. Ya ce a to ba zan kira ka zuwa ga abin da yake shine mafi alheri ba? Sai ya ce to wani abu ne mafi alheri? Sai ya ce ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Sai ya ce wa manzon Allah, to wannan maganar da kake faɗa waye zai maka shaida a kanta? Sai manzon Allah ya ce masa ga wata bishiya can a bakin rafi. Sai ce to in haka ne ka ce ke bishiya zo, annabin Allah na kiranki. Yana tsaye da annabi ya kira ta, ya ga ta jinkira, ta yi haka, ta yi haka, ta yi gaba, ta ba ta taso, ta ɓaɓɓako, ta janyo, ta zo ta tsaya gaban manzan Allah, ta ce masa assalamu alaika ya Rasulallah. Sai ya ce duka ce mata ta koma mana. Sai annabi ya ce ta koma. Da ta koma, ai shine Busairi cikin Alburda yake cewa ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami ka annama satara satarat lima katabat furu'uha min badi'il khatt bil laqam. Da ta koma, sai wannan balaraban ƙon ya ce annabi ka bani dama in maka sujjada mana. Sai manzo Allah ya ce a'a, ai in ba Allah ba ba wanda ake wa sujjada. Haka annabi ya ce. Dan Allah, da akwai wani mutum da ya kamata a mai wannan dan girmama shi a doron ƙasa, wa ya kamata a fara yawa wannan? Manzo Allah ya kamata. Amma annabi ya ce a'a, ba a yi. To shi yasa malamai suka ce akwai sujjada sugura, akwai kubara. Wannan zubewar da ake ta yi a gabansu da sunan girmama su, billahi allazi sujjada ce karama, sujjada ce karama. Saboda ai Qur'ani ya faɗa ta wa iz qulna dakhulu hadhihi alqaryata, ko wa iz qulna dakhulu min hadhihi alqaryata wa dakhulu albaba min sujjadan. Ai da Allah ya ce wa dakhulu albaba sujjadan, ba wai ana nufin su shiga garin suna dukawa suna sujjada da gaba guda bakwai ba, shi ake magana ba. Wa dakhulul baba sujjadan, sunkuyawa za su yi, amma Allah ya kira wannan sunkuyan ya ce me? Ya ce sujjada. Saboda haka mu muna musu fatan alheri. Yawwa.
Saboda haka mu in akwai wani abu da za mu faɗa a nan, bai wuce mu faɗi wannan ba. Yawwa, su dawo zuwa ga asalinsu na addini, su daina bari ana girmama su girmama wadda ta saba ma Allah don su su samu girma.